A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-sake domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mai.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji bayan da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu.
Idan ba ku faɗa mun guraren da kuka samo wannan abubuwan ba, sai na sa an muku horon da ko a talabijin ba ku taɓa ganin irinsa ba.
Sa, Nadiya ce ta bani. Sorry, sir.
What do you mean by sorry, sir? Will you keep quiet?
Sawada ne yake kawo min.
Kina nufin Har da wayar salular da kayan shaye-shaye gaba ɗaya?
Yes, sir.
Yallaɓai, ƙarya take, you are a big liar. Zan yi maganin ki a cikin gidan nan.
Lalle abin da aka faɗa mini ya tabbata kenan. Thank you so much, lady. Kin yi jarumta ƙwarai da gaske. Kin ceci rai da hankali da mutuncin mutanen gidan nan.
It's my pleasure, sir.
Duk wani ƙarin bayani da kike da shi akan gidan nan zan so na ji. A yanzu zan iya yadda da dukkanin abubuwan da zaki faɗa min.
Akwai bayanai da yawa, sir.
Kai zan yi maganinka. Ku kuma duk sai kun yaba wa aya zaƙinta.
Asma'u. Asma'u, ki amsa mana.
Na'am.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske da yadda kika ɗaga min ƙimata. Kin ƙara min daraja zuwa wani mataki. Abin alfahari ne yau a wajena a ce mace kamar ki kyakkyawa, mai ilimi kuma mai asali ta buƙace ni da kanta na zamo mijinta na sunna. Gaskiya abin da kika yi min yau ya faranta min rai ƙwarai da gaske. Allah ya saka miki da alkhairi.
Me yasa kake ɗaukan kanka ba komai ba ne?
Asma'u kenan. Ai ni ba komai ba ne. Magana ta gaskiya muke yi tsakanina da ke. Yanzu fa ko kwamfuta aka ɗauko aka ajiye min a gabana, ba zan iya kunna ta ba. Ke kuwa kin ƙure kwamfuta, kin yi digirin digirgir da iliminki da komai. Ai gaskiya na gode.
Ai duk abubuwan da ka lissafa ba sa burge mace mai hankali mai kuma son zaman lafiya a gidan mijinta.
Haba!
Allah kuwa.
To me yake burge ta?
Ai duk mace mai tunani ta fi son namiji mai hankali, mai kamun kai da kuma riƙon amana. Namijin da bai zai taɓa cin amanan matarsa ba. Ina nufin wanda matan waje ba su san sirrinsa ba.
To, Allah dai ya ba mu nasara.
Amin.
Na gode. Assalamu alaikum.
Allah sarki. Wallahi ban san yana sona ba.
Asma'u, ki bar wannan magana ta wuce, kada ki sake tada ta.
Shikenan. A yi haƙuri.
Daga yanzu kai ne shugaban wannan prison ɗin. As acting prison warder.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Har zuwa lokacin da za a naɗa sabo. Kuma yau ɗin nan zan rubuta report domin aika wa controller. Insha Allah.
Thank you, sir.
Baya da haka, ina buƙatar a bawa Jamila kulawa, don Jamila tana ɗauke da ciki. Baya da haka, Jamila ta yi matuƙar ƙoƙari wajen bayyana masu laifin da ku ya kamata a ce kun yi, amma ba tare da kun yi haka ba.
Allah ya taimake ka. Ba mu san wannan abin yana faruwa ba.
What? Ban yadda da kai ba. Alaƙar da ke tsakanin Wada da waccan yarinyar kowa ya sani, kuma kuma kun sani da haka.
Allah ya taimake ka. Wasu zaɓaɓɓu daga cikin yaransa ne suka san abin da yake faruwa.
A kawo min fayil ɗin Jamila domin na duba na ga Jamila mai ta aikata har aka kawo ta wannan gidan.
Okay, sir.
Now.
Rangila, ya kamata ka sani cewa a rayuwa abubuwa irin wannan sun faru da yawa, ba a kanmu aka fara ba. In ka duba, Jamila ta yarda Anty Maryam ta auri Yallaɓai duk da suna tare a matsayin aminai.
Aisha ma da ta zaci talaka ne, wai nan mugunta ta yi mata.
To amma ai ita kuma ta auri tsohon saurayin ƙawarta.
Wai Nura, me yasa kake ta damuwa da maganar nan ne? Na ce magana ta wuce, na haƙura, ina muku fatan alheri. Allah ya tabbatar muku da alkhairi, Allah ya nuna mana rana. Ni fa yanzu na ma yanke shawara, zan koma can tasha idan Allah ya sa Ramatu tana nan ba ta yi aure ba, mu daidaita.
A'a, haba Rangila. Ai maganar gaskiya kai ma yanzu ka san ka fi ƙarfin Ramatu. Tsayawa za mu yi mu duba, kai ma insha Allahu za ka samu wanda ta fi Asma'u komai ma.
Ka ci gaba da mai da ni yaro Nura, ka kuma ci gaba da raina min wayo.
Ba haka ba ne, Rangila. Wallahi daga ni har Asma'u ba wani abu a zuciyarmu a kanka sai alkhairi.
Na ji komai ya wuce, magana ta wuce, a rabu da ni mana.
To in dai komai ya wuce, in dai har komai ya wuce Rangila, abin da nake so da kai yanzu sai ka raka ni zance wajenta, ta gan mu tare kamar yadda kowa ya san mu amini da amini duk duniya.
Kana da gaskiya. Na je na raka ka na kwashi haushi da baƙin ciki ko? Kaga, ni yanzu bari na je na huce haushina akan wannan gashin bakin. Ni fa bari na gaya maka, wallahi da wata soyayyar gara na share zoli kafi. Yau gashin bakin nan, idan ma shi ne kake hana ni farin jini, to sai na sisiye ka, na riƙe ka daga nan yanke ka ƙasa da kai.
Na duba fayil ɗinki kuma na ga laifin da kika yi. Duk da yake dai akwai hujjoji da suke nunawa an sa ki ne ba da niyyarki ba. Bari zan zauna da controller da masa bayanin dukkanin irin ƙoƙarin da kika yi. Akwai dama da za a ba wa gwamna na Fadon a cikin watan nan. Za mu yi proposing sunanki da kuma gudunmuwar da kika bayar. Idan an yi sa'a sai ki ga an haɗa da sunanki.
Thank you very much, sir. Na gode.
Ki ɗauki Jamila, ki raka ta ɗakin.
Yes, sir. Mu je Jamila.
Ko da wasa, kar na ji labarin an takura mata ko an ci zarafinta.
Yes, sir. Insha Allah ba za ka samu haka ba, sir.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo app ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo app don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo app muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo app shine zaɓinmu.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori,
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori,
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Ga mutumin kana.
Kai waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Haba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan yasa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf Wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Domin faranta wa kwastomominmu, kar ku bari a baku labari.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin da bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗan ka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan yaje ba, ba nan ya tafi ba.
Ɗan ka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna.
Jaka da ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document, yanzu za ka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan. Duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu
A ranka daɗe ni ba.
Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda,
Ya sauke Cool Data Plug a wayar shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narko.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nema naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan kwalisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗaga darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni, ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita tafi da zamani da turarurruka na Zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turaruka iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Oud, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Man, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Fire Mike, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya, da ma wasu da dama. Ku dai ku.
Ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanan da.
Jamila, kamar yadda kika buƙata, ga Rizoli Cafe nan, sannan ga Dahir Kori. Sannan kuma gaskiya na ji daɗin jin wannan maganar. Kuma insha Allah wannan mutumin shi zama silar take daga cikin gidan nan.
Amin.
Da rabon dai wannan bawan Allah ba za a haife shi a cikin gidan nan ba.
Abin da ya dame ka kenan ko?
Gaskiya zan iya cewa shi ɗin ne. Amma kuma bayan shi, ke kanki na da mana ga kin fita daga cikin wannan hali.
Allah Lawan?
Allah da gaske, har cikin zuciyata.
Na gode. Ina labarin ƙawata?
Ƙawarki za ta samu abokiyar zama jibin nan idan Allah ya kai mu.
Ban gane ba.
Ciyaman zai ƙara aure.
Ba na tsammanin za ka yi min wasa da irin wannan magana.
Shi yasa ya zama dole ki yarda, saboda ba wasa nake miki ba. Kuma insha Allah jibiyar haka an ɗaura auren ciyaman da Dr. Asiya.
Amma me Maryam ta malami?
Kin manta da labarin da na taɓa baki game da batun genotype?
Ban manta ba.
To dalilin ƙara auren kenan. Kuma Maryam da kanta ta saka shi dole ya ƙara aure, sannan ita ta zaɓa masa Dr. Asiya.
Haba, haba. Ni na san dole wannan likitan ya ta aure Al'amin. Tun tun asibiti na gane cewa tana son sa kuma tana so ta raba shi da Maryam.
Jamila, kada ki zaci wani abu da ba haka yake ba. Dr. Asiya tana da kirki, sannan kuma tana da hankali.
In ta shigo gidan, za ku gane ba ta da wannan halayen duka. Don mace akan miji ba abin da ba za ta iya yi ba. Ina tausayin ƙawata. Baiwa Allah ce. Ba ta nufin kowa da sharri. Zama da kowace irin mace zai iya cutar da ita. Don tana mugun son mijinta.
Jamila, ke dai kawai ki musu fatan alkhairi.
Ina musu fatan alkhairi. Amma gaskiya na yi mamakin maganar nan.
Time.
Ok. Ka gaishe min da Maryam. Ka ce mata ina mata fatan alkhairi.
Assalamu alaikum. Oh.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba.
Sanan.
Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya zan ɗauko ba.
Hi.
Za ka so
Mun gama jere, mun kintsa mata kayan ɗakin ta baki ɗaya. Na sa mata turare har da Swiss flower ma domin ɗakin ta ya ƙanshi.
Yanzu ba kya jin wani abu ke a ranki?
Ina ji mana.
Me ke ji?
Farin ciki. ‘Yar uwata za ta shigo gidan nan gobe.
Yanzu ki ba kya tunanin gobe fa ba a ɗaki ɗaya za mu kwana ba, kuma muna gida ɗaya ba a shimfiɗa ɗaya ba. Ba kya jin komai?
Ba na tunanin wannan.
Wani Allah da gaske, Maryam? Kada fa ki sa in soma tunanin cewa son da kike min ya ragu.
Son da nake maka ba zai taɓa raguwa ba. Face ma abin da ya ƙaru.
Kar ki manta fa. Yanzu gobe ba a ɗakin nan za ki kwana ba. Kina can wani ɗaki a kwance, kuma ina nan ɗakin kwance da kai ina Asiya gaskiya sai dai ta yi haƙuri.
Janan, ina jin duk yanda kake ji. Kafa ka manta tun da na zo gidan nan ban taɓa kwana a wani gurin da ba ɗakin ka ba. Amma haka za mu daure mu ba wa zuciyoyinmu haƙuri.
Dan abin da ya kamata mu yi kenan.
Wani ikon Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya sun namiji ku faɗan jinsinsa. Kallo ko a taɓa ba dama sai dai motsinsa.
Ikon Allah.
Ya Mujahid, hakika soyayya tana da daɗi, musamman idan ka yi dace da masoyi. A koda yaushe fargabana da tsorona shine na rasa ka ya Mujahid. Zuciyata takan karaya idan na tuna ranar rabuwa.
Rabuwa kuma? Me ka wannan zancen? Ai ni da ke ba rabuwa. Sai dai in mai kasancewa ne ta kasancewa to mutuwa. Ina son sanar da ke Asiya, ko da rai ya yi halinsa, ba zan sake son wata mace ba. Ba zan sake kiran wata mace da suna masoyiya ba. Ba zan sake aure ba, ko kuma in bar son wata ya shiga zuciyata ba. Asiya, zan yi kewarki har abada. Balle ma.
Yaya, mu bar zancen mutuwa a daidai wannan lokacin. Ina son ka, ina kuma ƙaunar ka. Zan yi maka biyayya. Zan zame maka matar rufin asiri. Zan ɗaga martabar gidanka. Sannan na yi maka alƙawari ba zan rabu da kai ba komai rintsi.
Asiya, na son sanar miki da cewa na yi alƙawari babu wata mace da zan kira da suna masoyiya sai ke. Asiya, na yi miki alƙawari babu wacce za ta yi min girki in ci face ke. Asiya, na yi miki alƙawari ke za ki zamanto min madubin duba na har abada. Asiya, na yi miki alƙawari ba zan kula kowace mace ba sai ke.
Ya Mujahid, ina da buƙata ɗaya da nake son kai min dan Allah. Hakika, Allah ya baka daman auren mace fiye da ɗaya. Amma ina roƙonka, idan har muka yi aure, don Allah kada ka yi min kishiya.
Kishiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama mafarki nake buga zuciya ta ke so yayi mafuffuke abu sai ka ce fi make.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Allah, kaga halin da na tsinci kaina saboda wani kuskure da na aikata a baya. Ya Allah, na rasa Asiya. Allah ka ba wa zuciyata ƙarfi da nutsuwa yadda za ta manta da Asiya. Allah, na tuba. Allah ka musaya mu da mafi alkhairi. Su kuma Asiya da mijinta, Allah Ubangiji ka ba su zaman lafiya. Allah ka yaye mun halin da na shiga. Allah ka ba zuciyata sauƙi da rangwame. Rabbana taqabbal du'a.
Ikon Allah. Wai yau mai nasara ne zai aure amma an hana mu sanar da mutanen Kano.
Wato abin da na fuskanta auren ne bai dame shi ba.
Kai. Ina ma tun da wuri Asma'u ta bayyana. Wato Rangila kaga da shi kenan yau. Aure na da Asma'u da kuma auren Amini na shi kenan sai a haɗa. Wallahi tallahi ka san jiya ma fa da muka jima muna ta soyayya mun ja muna waya wallahi.
Maganganu masu ratsa ƙwaƙwalwa. Kai, alhamdulillah, soyayya ta yi wallahi.
Wai Nura, dole sai ka yi min zancen wannan yarinyar ne?
Habarin gila. Wai har yanzu baka huce ba ne?
To na yi haƙurin. Wai me yasa kullum nakan so na huce akan wannan yarinya? Amma Nura, kai kake ƙara tafasa ni.
Allah ya baka haƙuri. Rai ba zai ɓacewa ba a matsayina na uwan amarya kuma aminin ango. Dan Allah kai haƙuri.
Ƙawayen naki har suna suka zo ne?
Su shida ne.
Oke, shida? Oke, to ku je a sauke su a gidan ciyaman mana, ai akwai ɗakuna. Enough ma.
Ok, to ba matsala, shikenan.
Yep.
Ango, ango.
Saura kai ai.
Kai za ka aurar da ni?
Ah, Lawan ba shi labari tunda bai sani ba.
Wai kana nufin bai sani ba?
Wai ban san me ba.
Ai an zo neman aurenka gurin ciyama.
Neman aure na?
Ai baba Rukayya ya zo nema wa Rukayya aurenka. Domin kuwa Rukayya tana nan babu ci babu sha babu komai sai aikin kuka kuma akan ka.
Ah, kai dai in kana so sai ka je ka rarrashe ta ka hana ta kuka.
Wa ni shikenan dai, bari na shiru. Ba sai na ce komai ba.
Awal, wallahi ka amince mata. Duk macen da ta yi kuka akan mutum, wallahi ita ya kamata ya aura.
A'a, ko da mutum baya son ta, ko da babu son ta a ransa.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara.
Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yellow, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma ga baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirrin? Shekara 2 kenan baya duk aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shine kat.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Abba, ka yin wani abu mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Ni tela ne kamar yadda kuke gani. Kan tallata ɗinkunana da taimakon Bilnet Data don in samu data mai sauƙi. Kuma ku garzaya kan Play Store don sauke Bilnet Data don ku sami data mai rahusa.
Tabbas a tare da wato application namu na Bilnet Data App za ku samu data ce mai rahusa da sauƙi. Muna da wato kamar bundle irin su Smile Bundle, Alpha Top Up. Haka a raguwar services ɗinmu da muke yi akwai airtime top up, akwai electricity bill, akwai cable subscription. Wato cable subscription ya haɗa da DSTV, GoTV, StarTime da Showmax, wanda kowanne za ku same su cikin rahusa. Haka zalika ga kwastomominmu waɗanda suke da buƙatar su yi referral, wato su gayyato mana wasu zo su yi mana downloading wato wannan app ɗinmu na wato Billnet Data App. To shi ma ku sha kurminku, muna da wani shiri na musamman da muka tanadarwa waɗanda suke mana referral. Ma'ana idan ka kira wani ɗan uwanka ko ka sanar da abokinka akan yi downloading wannan app ɗin namu na Billnet Data App, to tabbas kai ma kana da naka commission ɗin da za ka samu ka mora kai tsaye. Saboda haka muna kira da masu harkar siyan data ku zo Billnet, saboda Billnet Data namu ne, naku ne, kuma alfaharin mu ne.
Ni Alhaji Mustapha na ba Al'amin auren Asiya.
Na amsa masa da zumarsa a bisa sadaki ₦200,000 kuma an ba da.
Aure ya ɗauru, kowa da kowa na farin ciki, aure ya ɗauru, kowa da kowa na farin ciki.
Na gode fa, na gode fa, na gode ƙwarai. Amin, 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 amin. Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
Wai wani ne Mujahid ke son magana da kai.
Mujahid.
Ya ce sunansa Mujahid.
Salamu alaikum.
A yanzu na samu sauƙin abin da yake damun zuciyata. Shi yasa na kira in baka haƙuri, sannan kuma in baka amanar ƙanwata Asiya.
Batun haƙuri ai ba kai ya kamata ka ba mu haƙuri ba, mu ya kamata mu baka haƙuri.
Ƙaddara ce ta yi min sinacin, amma na san za ta kawo min wata. Da Allah ina da roƙo guda ɗaya.
Na'am, ina sauraron ka.
A yanzu babu abin da ya fi damuna kamar yadda Asiya ta rabu da aikinta a sanadiyata. She is very talented kuma al'umma suna ƙaruwa da ita, wanda na san kai ma shaida ne.
A ni ma shaida ne, ba don iko na Ubangiji ba da kuma ƙoƙari irin na Dr. Asiya, da yanzu haka ni kaina ba na raye.
Shi yasa nake roƙon alfarma, nake so da Allah da Annabi ka tsaya tsayin daka domin ka ga an dawo da ita kan aikinta. Idan har kai mun haka, wallahi zan samu nutsuwa a cikin zuciyata.
Wannan ba matsala ba ne saboda already dama muna kan process ɗin haka.
Good. Your first son,
Na, ina jin ka.
Na yi booking, ina so ya mun namesake.
Mujahid, ai ka bari dai a haihun tukuna.
To shi kenan, ina jira. Na gode.
Wani ikon Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya so namiji ku faɗan jinsinsa. Kallo ko a taɓa ba dama.
Oh. Ka gaya ma su Faruk su koma da su kawu ɗan Juma gida saboda mu za mu je wani ɗaurin aure ne.
To shi kenan yallaɓai.
Mm.
Za a gaya masa yanzu yanzu.
Yawa.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba.
Yasmin, tashi mu je.
Labari na sarkakiya ne a ciki a ban san ya zan ɗauko ba. In za ka so mutum so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Labari wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba a yi da wani, sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne.
Yasmin, ya kuka yi kuka san ana biki a gidan nan?
Ai dama mun sani.
Kun sani. To ta yaya kuka yi kuka san yau ne?
Umma ce ta gaya mana.
Ummata?
Ita dai.
Safina, kin san dai ban iya riƙe mutum a rai ba ko? Amma har yanzu abin da kika min akan Zaituna yana damuna.
To a yi haƙuri.
Ai na haƙura. Sai dai tun kafin a ji kanmu zan so ki fice min daga gida ki koma Kano.
Kora ta fa kika yi kenan Maryam.
Kusan haka.
Haba Maryam, ban san ki da wannan halin ba.
Yasmin, idan na gaya miki abin da Safina ta yi ko kare ba zai ci ba, sannan kuma ba na tsammanin duk wanda ya san ni kamar yadda ta san ni, ko da maƙiyina ne ba zai min abin da ta yi ba.
Ni fa Maryam, saboda ina son ki ne na miki haka, saboda na hana mijinki ya miki kishiya? Kina ga auren nan ne Maryam yake damun ki.
Ko me za ki faɗa na ji, amma ki fice min daga gida.
A'a Maryam, ba za a yi haka ba.
Yasmin.
Mu tafi Yasmin.
Wa, ni? Ni da ba da ni aka yi faɗan nan ba? Ai ni ina nan ba inda zan je.
Amma fa Maryam, ba kya ganin korata da kika yi a gidan nan kuskure ne?
Kar ki damu, ba na son ganin ki ne har abada, za ki iya ficewa. Gara ta je, saboda ba na buƙatar sake ganin ta har abada.
Me yasa Maryam?
Kar ki damu, zan baki labari, amma in kika ji, wallahi sai kin ji tsoron Safina.
To, alhamdulillah bi ni'matul Islam. Yanzu dai Karima ke kin yi sa'a. Mijin da Allah ya baki mutumin kirki ne. Kowa yana shaidar halinsa. Saboda haka ina roƙon ki dan Allah dan Annabi ki riƙe shi da amana. Kada mu ci kada mu gani.
Insha Allah yaya.
Masha Allah.
Lallai kuwa, Karima, kin yi sa'a. Faruk mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai haƙuri. Amma hakan ba zai baki ƙofa don yana da haƙuri ki ci gaba da ɓata masa rai ba, don kin san zai haƙuri. Saboda a wasu lokutan shi mutum mai haƙuri idan aka ƙure shi to haƙurin nasa yana ƙarewa.
Haka ne yaya Zubairu.
To ni ma na samu mata. Ina so ku yi min addu'a.
A'a ba yaya, a ina?
Yayanki Zubairu zai baki cikakken labari.
Da Allah rabu da shi. Ƙwace fa yi min. Ke? Ne abin kuka? Kaga, tunda kuka za ta yi kawai a haƙura kawai a fasa.
A'a, ba fa wai ba na so ba ne ba, na ga idan za a kai amare suna kuka ba.
Habaran gila, habaran gila. Ka fa san Karima ƙaramar yarinya ne. Karima, Allah ya miki albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba.
Amin yaya.
In kuma ta ce a fasa, sai a fasa ko?
Gaba ka ga matsalar ka kenan.
To za a kai ki. Za a kai ki yanzun nan kuwa. Insha Allah.
Sufi? Dama ana ganin ku a gari?
Ya aka yi kika san da bikin nan?
Ai ko Maryam bata faɗa min ba, kawai na zo ne na surprising ɗinta.
Amma me yasa zuwanki zai surprise ɗinta kuma?
Ke dai bari ba a cewa komai. Ashe kuma kun zo. Ko da ike, ko ba dole ma ku zo ba tunda ku ne na kusa da ita a Kano.
Wallahi kuwa.
Ina za ki je?
Kano zan koma.
Lafiya?
Wallahi gida ne akwai matsala, shine ake son gani na yanzu.
Ayya sorry, to Allah ya kiyaye. Da ina ta murna ina ɗauki za a yi hira washe rabu.
Ba damuwa, next time insha Allah.
To shikenan, insha Allah zan zo har Kano na kai miki ziyara.
To shikenan, nagode, sai na ganki.
To shikenan. Ko me ya faru oho? Allah ya sa dai lafiya.
Asiya, ban taɓa tunanin zan riske kaina a rana irin ta yau ba. Ba na so ki ɗago fuskarki. Ba na so mu yi arba da juna. Ba don na tsane ki ba, kuma ba don na yi fushi ba.
To yaya?
Na zo ne domin in jaddada miki cewa har yanzu kina nan a matsayin 'yar uwata. Na zo ne in sanar da ke cewa babu wani sauran grudges. Komai ya wuce. Har yanzu muna nan a matsayinmu na 'yan uwan juna. Wallahi komai ya wuce. Ina roƙonki, laifin da na yi miki ki yafe min. Ke ma kuma na yafe miki in ma akwai wani abu da kika yi min.
Na daɗe da yafe maka ya Mujahid.
Na san yau a wajen ki rana ce mai ɗimbin tarihi, rana ce ta farin ciki. Allah ya kai ki gidanki lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa ku yi rayuwa cikin aminci. Sannan kuma duk ran da za ki bar gidan, ki bar gidan cikin aminci, daga gidanki zuwa aljanna. Amma haƙiƙa na yi rashi, na yi rashi, na rasa abin da ba zai sake dawo min ba. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Zaituna, kwata-kwata ban yi tsammanin ki ba.
Abin da na faɗa Safina yanzu a waje, na ce zan miki bazata, sai dai ita kanta bata san dalili ba.
Kina so ki ce min kin haɗu da Safina yanzu kafin ki shigo?
Eh, na ganta a waje, ta ce min Kano za ta tafi.
Bata ce miki komai ba?
Babu abin da ta ce min, amma sai dai na ga gaba ɗaya ranta a ɓace, wai me ya same ta?
Ba komai.
Wannan ita ce Zaitunan ko?
Eh, a ina kika san suna?
Safina ta ban labarinta.
Ta ce miki tare muka yi makaranta ko?
Eh, hakan dai take faɗa dai. Ai babbar ƙawa ce, an yi zama na mutunci sosai.
Tsaya ki ji labarina, ko za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna.
Alhamdulillah, ku tashi mu je.
Kowa bani da komai, baki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki labarina. Zana baki labarina. Labarina.
Barka da zuwa ‘yar uwata. Ku miƙo min ita.
Ku taya ni farin ciki.
Mu kasance masu addu'a saboda burina ne wannan. To mu shiga daga ciki ko?
Ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma.
Ku kama min ita.
Ba dan halina ba, ba dan baki min alfarma.
Bismillah.
Ki zama gatan maraici na in baki labarina. Zana baki labarina. Labarina.
Zauna a nan. Sannan ku da zuwa.
Maratu sani
Yauwa sannu.
Ku yi haƙuri ba mu kai ta ɗaki ba, na ce bari mu ci abinci sai mu kai ta ɗaki ga baki ɗaya.
na san ki ne.
Babu komai, mun gode sosai.
To na gode Zaituna, mu je.
Mallake zuciya amshi zo riƙe sirrina.
Yasmin? Zan nuna miki ɗakin da za ki sauka.
So Maryam, ni zan wuce saboda a gida an ce kan kai magariba.
Na gode sosai Zaituna, Allah ya saka da alkhairi.
Dan Allah kin ga, in dai waccan maganar ce, ki batta, dan Allah kar ki kuma har abada.
Na gode.
He da na ce tausayi ne, kika ce ƙauna ce, kuma kar da ki mance, ni'imar Allah ce.
Mu je.
Na zaci wuta a maƙera yaya zan hange ta masaka. Yanayin da nake ciki ya fi na wanda aka yi wa ɗaurin sarƙa. In wasa ne zan so ki bari kar in rasa rayina.
Wallahi ni kaina ban ji daɗin abin da ta miki ba. Haba, ai kuma menene ya kamata ta yi haƙuri. An kawo ta yanzu haka ma watakila ma yana ɗakinta. Ai wallahi kallo ɗaya ne wa amaryan nan na ji na tsane ta Safina. Ai tunda ta ƙi zaɓen ɗaya daga cikinmu bai kamata mu bar gidan nan ya zauna a cikin kwanciyar hankali ba.
Allah sarki su Karima kuma an tafi ɗakin miji saura mu. Au, ashe akwai baƙuwa a ɗakin.
Babban baƙuwa ma kuwa.
Ina yi maka fatan alkhairi a cikin wannan daren. Allah ya sa albarka a cikinsa. Allah ya sa zuwan Asiya gidan nan ya zama alkhairi tsakaninmu gabaki ɗaya. Majira kaka.
Yanzu ke kaɗai za ki kwana kenan?
To me? Ai kana gida. Ba zan ci tsoron komai ba. Ya kuma ka zauna?
Babu inda zani, na nan ana.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra,
Ga Islamic medicine uwa.
ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra,
Ga Islamic medicine uwa.
ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To, eh.
Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunanmu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Wallahi ƙarya ne! No!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kirki ga macen da za ta tara maza da yawa ba tare da ta fitar da mutum ɗaya wanda zai aure ta a cikinsu. Ina kirki ga macen da ta kasa zaman aure.
Ba ta da ciki ko? A'a, tana da ciki.
An ce muku ba cikin shege ba ne, kuna ta koke koke.
Waye ubansa? Ga mijinta nan?
Ni da kai ba mu taɓa haihuwa ba, amma daga zuwan wannan tsinaniyar har ka ɗirka mata ciki?
Ba abin da ya shiga tsakanina da ita. Haka ta shigo haka ta fita.
Idan ba cikin mijinki ba ne, na wane ne? Na Sadiq ne? Ko kuma na Hashim? Ko kuma na Maina?
An gaya miki ba cikin shege ba ne, sai ɗaga murya kike kina ta bayani.
Ka ajiye kunyarka kana ƙoƙarin kare cikin nan na Na'ima. Har kana sa zuciyata tana wasu wasi na fara zargi.
Zargin wa?
Zarginka.
Wai kai Sadiq me kake so da ni ne? Na maka biyayya, na so ka, me kake so na maka? Kai damuwanka kullum ka wulaƙanta ni a gaban mutane?
Okay, embarrassing ɗinki ne?
Ka riƙa sassauta kalamanka.
Ma dala babu ruwanka.
Sadiq, dan Allah je ka.
Ba ce ba. Sau nawa za ki kira ni a gidanku, ki ce min gidanku an yi abinci babu nama, in taimaka in saya miki balangu. Duk kin manta da wannan saboda yanzu kin samu kuɗi.
Haba malam, ka rinka yin abu irin na masu hankali ma.
Ni ban da hankali ke.
Ɗaukaka ta riga ta zo min, na samu aiki a Lagos, ya bi ni yaƙi, wai ya ce babu yadda za a yi kaza ta ja zakara.
Yo ba dole kaza ta ja zakara ba tunda zakaran bai ci ya ƙoshi ba.
Ta yaya mace za ta samu aiki daga nan har Lagos kuma tana da aure sannan ku ce mijinta ya ɗauki kafa ya bita? To ba dalili ba ne, saboda mace ba ta da mutuncin da ya wuce aure.
Kai ka yadda matarka ta je gidan waɗansu ta riƙa wanke-wanke da shara gidan da ba muharramanta ba, amma baka yadda matarka ta yi aikin gwamnati ba. Kun yadda matarka ta shiga kasuwa ta je ta yi cuɗanya da maza, ta je ta yi bara, amma ba ku yadda ta shiga ta je ta yi sari ta sayar da kayan da za ta rufa kanta asiri ba.
Dama ba ni kike so ba.
Me ka fahimta ake kira so?
Soyayya gaman jini ne tsakanin mutane biyu ba don biyan wata buƙata.
Idan haka ne, to wallahi ka ci amanar soyayya.
Duk abin da ya faru da ni a rayuwata a wannan lokacin, ke ce sila.
Ya Ahmad.
Na faɗa maka ina son ka, wayata da kuma cikin ɗaki na hotonka ne a kafa duka a ciki.
Na girmama soyayya da kike ma a matsayin na tauraron ki na social media. Matsalolin da yake faruwa kenan da taurari masu haskawa. Daga gani na a hoto kawai kice kina so na?
Ai kai kake ɗora kanka abin da bai zama dole ba.
A wurinki ne bai zama dole ba.
Na rantse da Allah ka kuskura ka min kishiya sai na ja maka masifa da bala'in da baka taba tunani ba a social media. Wallahi sai mun yi trending a social media, sai na ja maka gadar da baka taba tunani ba.
Gargaɗi na zo na maka akan yarinyar da na ku tare da ita, wato Hibba.
Aurenki da Ahmed Rufai jarabawa ne. Aurenki da Hadi kaddara ne. Sadiq ba abokin rayuwa ba ne. Dr. Hashim ba da gaske yake ba.
Dan Allah mai na karka tafi ka bani. Wallahi in ka tafi ban san yadda rayuwata za ta kasance ba.
Ya zama wajibi in tafi barki saboda wannan na'imar ba na'imar da na sani ba ne.
Wannan wani irin dabbanci ne?
Ƙanwata na mata.
Ni kuma matata ce. Wallahi sai kai da na sanin shigowa gidan nan.
Ai dama na san komai. Na san labarin kashe baban Na'ima ga baki ɗaya ban da ban sani ba. Yanka ni ko ka kashe ni. Shiga!
Kai Na'ima!
Faɗa da uwar miji ma shi ma yana cikin tarbiyya. Idan biki rufe mun baki ba, zan koya miki yadda za ki rufe shi.
Don't you ever touch my phone again.
Wallahi ni tafiya zai.
Gwara in kashe ki. In ya so in kashe kaina ni ma.
Haba Sadiq, Na'ima ce fa masoyiyarka.
Ƙarya ne. Soyayya ka baki ne ba ƙarya ce. Wallahi gwara in kashe.
Ya kewaye jinina. Na faɗo